أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أن uwa da suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 27 ne a watan Almuharram, hijirar babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 18 ko 16 ga watan tara shekara 2020, inda muke gabatar muku da darasi cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya. Wannan ita ce halka ta 233. To za mu sake dawowa farko kaɗan jiya inda muka fara, inda malam ya ce faslun ko fadlu jawharatul kamali, falalan jawharatul kamali. Malam ya ce ƙala sahibin rimahi, mai rimahu ya faɗa safaha ta 89, ya ce wa amma fadlu jawharatul kamali, amma ita falalar jauhara, zakara laha khawasan, shi i ambaci keɓantaccen al'amari minha akan ita al'amarin jauhara ɗin. Annal marratal wahida, idan mutum i karanta jauhara ƙwaya ɗaya, ta adilu tasbihal alami salasa marratin, ta yi daidai da tasbihin duniya gabaki ɗaya har sau uku. Nan da kyamara ba wani abu face yana tasbihi ga Allah. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati, suna yi. Wa a'azama min zalika shine anna Allah jalla wa ala sabbaha nafsahu bi nafsihi, Allah ya makansa tasbihi. To idan ka cira Allah din, duk wata halitta a sama ko ƙasa idan tema Allah tasbihi, kuma ka haɗa na duk duniya da na ruwa da na tudu da na ina ne, to idan mutum ya karanta jauharatul kamali ƙwaya ɗaya, to wannan jauhara ɗin jiya mun faɗa mun ce kamar yadda za mu zo mu bayani, ita ce wannan. Da san da muke yin wazifan nan wallahi na haddace, to amma hinin minar dahari shekara wajen sama da nawa, ka riga ka bar abu, ka riga ka yi gaba, sai ka ga sai a hankali. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الهموم والمعاني والنور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأسطع بمزن الأرباح المالئة لكل متأرض من البخور والأماني والنور كاللام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها الأروش الحقائق عين المعارف للأقوم صراطك التام الأسقم. صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز العظيم إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم. تشيني صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Wannan ita ce jawharatul kamali. To yanzu ku kalla ku gani cikin minti nawa na karanta, ya kai minti ɗaya? Bai kai ba. To yanzu abinda na karanta yanzu, da mala'iku da duk wata halitta Allah tema Allah tasbihi, in aka haɗa na duk duniyar gabaki ɗaya, to wannan abin da na karanta ya fi tasbihin halittun Allah haso uku. Wannan ita ce jauhara. Ai al'amarin na mutanenmu babban lamari ne. Wannan fa babban lamari ne. Allah ya ji kankalar rawu ya ce ɗagutun nan fa babban lamari ne, Malam Usman. To wannan shine abin da ke faruwa. Wannan shine abin da ke faruwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Don haka al'amari na abin da ya shafi jauhara al'amari ne wanda yake babba, al'amari ne wanda yake kamar yadda mutane suka ji shi, mu ma haka muka ji shi yanzu, kuma haka karatun yake rubuce a cikin Jawahirul Ma'ani. To shine malam yake cewa wa minha, yana daga ciki, anna man qara'aha, wanda ya karanta ta saba'an so bakwai, fa akthara, ko ya wuce so bakwai, ya haduruhu Rasulullahi wal khulafa'ul arba. In ka karanta jauhara so bakwai ko ya fi so bakwai, to duk inda kake manzan Allah zai zo wajen, sannan Abubakar zai zo, Umar zai zo, Usman zai zo.
Sayyidina Ali zai zo. Ma dama yadhkuruha, matuƙar ka ci gaba da ambatanta. Wa minha, yana ciki, anna man lazamaha kulla yawmin, duk wanda ya lizimci karanta jauhara kowane wuni, azyada min sab'i marratin, sannan ya ƙara ya wuce su bakwai, yuhibbuhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi zai so ka mahabbatan khassa, wace irin soyayya ta daban. Wala ya mutu hatta ya kuna min al-awliya, ba za ka mutu ba sai ka zama daga cikin waliyan Allah. Wa qala Shehu, Shehu ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu, ya ce man dawama alaiha, duk wanda idawwama saba'an yana karanta ta so bakwai, inda naumi, a wajen baccinsa, ala taharatin kamila, akan tsarki cikakke, wa firashin tahirin, da kuma mai shimfiɗa mai tsarki, yaran nabi sallallahu alaihi wasallama, zai ga annabi. To sai dai ba mu sani ba, a mafarki zai ga annabi ko ya kazatan kiri da muzu zai ga annabin, wannan shine ba mu sani ba. Shi yasa kaga wancan sanda muka tattauna da shi nace idan kun ce hadisin marra'ani fil manam, wannan yana maganan cewa wanda ya ga annabi a cikin bacci zai gan shi a farke ko, to wannan muƙaddara yayi mafarkin ne. Ita kuma jauhara a karanta ta mutum duk inda yake annabi ya zo ya same shi. Menene alaƙar jauhara da mafarki kuma? Me alaƙar su? Ba suna alaƙa. Sannan wa ƙala Shehu, Shehu Tijjani ya faɗa ya ce a atani Rasulullahi salatan, annabi shi ya bani salatan da tusamma jauharatul kamali. Wannan salatin ya ce annabi ne ya bashi ita. Wannan ita ce ainihin tsantsagwaran zunzurutun ƙarya. Yasa ko ga sanda muka ɗauko maganan cewa maganan a ce an ga annabi jama'a har ya ba da wani saƙo, saƙon ya zama addini, wannan maganan a ajiye ta, tatsuniya ce, ba ma za ta yi wa. Saboda haka yanzu yadda shi ma ce annabi ya bashi, fadar bige ya zo ya ce waƙar labbaika rasulullahi, shi ma duk inda kake da ka karanta ta annabi zai zo wajen, kuma shi ma ya ce annabi ne ya faɗa. Duk wanda ya ce fadar bege ƙarya yake, ya ce Shehu Tijjani ma ƙarya yake. Idan kuma kun karɓi wannan, kun ce jauharatul kamali shi ma annabi ne ya bashi, to dole ku yadda waƙar labbaika rasulullahi shi ma annabi ne ya bashi. Kuma menene dalilin da zai sa a yadda da maganan fadar bege? Menene dalilin da zai sa a yadda da maganan Shehu Tijjani? Duk dalilin da zai sa a ƙaryata fadar bege, to shine dalilin da zai sa ya zama Shehu Tijjani ita ma maganan nan da ya faɗa ya ce annabi ya bashi wannan salatin jauharatul kamali, shi ma ƙarya yake. Duk kuma dalilin da ya sa kuka gaskata Shehu Tijjani, to wannan dalilin ya kamata kuma shi ma fadar bege a yi a gasgata shi da shi. Sannan ya ce wai annabi ya ce man zakara hasne ashara marra, wanda ya karanta jauhara sau 12, wa qala, ya ce hadhihi hadiyatun minni ilayka ya rasulullahi, wannan fa na bayar da shi kyauta zuwa gare ka ya rasulullahi, fa ka annama zarahu fi qabrihi, kaman ya ziyarci annabi ne a kabarinsa. Kana nan da ka karanta jauhara ka ce to ya rasulullahi gashi kyauta zuwa gare ka, to kaman ka je ka kai ziyara ne kabarin annabi. Ya ani fi raudatihi sharifa, a raudarsa mai daraja, wa ka annama zara awliya illahi, wa ka annama zara awliya allahi sali awliya allahi was salihina, kaman ka ziyarci duk wani waliyin Allah ne mutumin kirki, min awwal wujudi, tun daga farkon samuwa, ila waqtihi, har zuwa lokacin sa, zalika wannan. To yanzu kun ji ga nasu jauharatul kamal nan zai kawo, kuma wanda dama mun karanta ta, tana cikin Rimahu a mujalladi na 1 shafi na 224, ita jauharatul kamal ɗin nan take. To yanzu bari mu saurari wannan, bari ku ji asararu na ita jauhara din.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun gode ma Allah mai girma mai ɗaukaka da ya kawo mu wannan rana, ranar Laraba ta ba ranar samu kuma ta Laraba a cikin wata Ramadan, a inda za mu yi kaset ɗinmu na ƙarshe a wannan watan insha Allahu. Bacin mun riga mun ɗaure karatun tafsiri, wanda kuma son mu ɗan ba da tsaraba wa 'yan uwa musulmai, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya.
To, wannan a tafsiri ne, an yi khatama ne. Za a ba da tsaraba ga 'yan uwa musulmai, khususan 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya sa mu dace. Bari mu je.
Da masoya Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sun yi tsaraban fa'idoji na wannan salati mai girma da ake ce mata Jauharatul Kamal. A inda ita jauhara ba salati ne na wani mutum da ya wallafa ta ba, na salati ne wanda Allah ya ce a yi ma salatin, shi da kanshi ya salatin.
To, kun ji abin da muka karanto a baya, ba salati ba ne ita jauhara wanda wani mutum i wallafa, wanda Allah ya ce a yi masalatin, shi Allah kenan. To, shi Allah da kansa i wannan salatin, ita Jauharatul Kamal ɗin nan. Allah ya kiyaye.
Wato shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya ce ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ɗauko tawada da alƙalami da biro ka rinƙa rubutawa, ina faɗi kana rubutawa. Annabi na biya jauhara, Shehu Tijjani na rubutawa, da haka har ta kai ƙarshe.
Kun ji yadda jauhara ta samu kenan. Annabi ne yake faɗa, Shehu Tijjani yana imla'i. Duk wannan bala'in daga nan aka zo aka gina shi fa. Wani wawa wanda bai san Allah ba, bai san addini ba, yana cewa ba a san karamomin waliye ba. Yana buƙatar ka je kai karatu, in baka san addini ba ka san addini. Annabi ne suka haɗu da Shehu Tijjani, ya faɗa mai, dinga imla'i yana rubuta. Annabi shi ya haɗu da Shehu Tijjani, ya faɗa ma Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya dinga rubuta. Wadda ka wannan maganar, na rantsi da Allah, ko Shehu Tijjani ya dawo duniya ya ce sun haɗu da annabi, zan ce ƙarya ne. Ba wani dalili da ya nuna haka. Gabaki dai fa Shehu Tijjani nan, kamar yadda muka dinga faɗa fa, Muhammad bin Abdullah ya fa girme shi da shekara 35 ba, amma ba kusa da wata magana daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai Shehu. Dole da ƙarfin bala'i sai sun ɗorawa mutane wa'annan mutanen guda biyu. Bari mu ci gaba da jin samu.
Ba Shehu Tijjani shi ya jauhara da kanshi ba, ba kuma wani wali shi ya jauhara da kanshi ba. Har an samu wani daga baya wanda ake cewa Shehu Yusuf Nabahani radiyallahu anhu, wanda yake inkarin wani kalma a cikin jauhara, kalma da ake ce mata asqal. Sai ya ce wato wannan salatin ta dai, amma wannan kalmar shi ne kurin bai dace da a gaya annabi ba. To nan sai shi wannan Shehu Yusuf Nabahani ne radiyallahu anhu sai ya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai annabi ya fa sai Shehu Tijjani sai fara biya jauhara. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتعجلة الهادية مركب الفهوم والمعاني ونور الأكوان المغنى من زاد لك رباني أبدا أبدا من رباني ما تقول متعرف الرباني من الله من زمان تقول متعرف الرباني. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تجلى منها أرسل الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام. صلى الله عليه وسلم da kanshi sai ya ƙarke ce askam. Shi Tijjani wajen shi sai ya shiru, annabi da kanshi ce askam. To sai Shehu Tijjani sai ya waigo Shehu Yusuf Nabahani ya ce ga nan wanda ka ji wani fara baki shi ko ba magana za ka gyara ba, nashi za ka gyara. To daga lokacin shi kenan Yusuf Nabahani sai ya sauka akan inkarin da gida matan waliyi ne shi ma.
Kuma wannan fa sai ka ji an haɗu da annabi. Wallahi yadda ka san Haka kawai annabin ya zama karabuci. Duk sanda kaga kawai kaga daman kana so ka haɗu da annabi kawai wani sinnan shikenan, sai ka ji an ce da wani da annabi sun haɗu. Yadda ka san wato ko gwamnan jihar ku ganin shi abin yana da wahalar da kai ganin annabi a gurinsu ganin gwamna ya mafi shi wahala. Kawai da mutum ya jujjuya ya jujjuya kawai sai haka sai ce ai ga annabi nan ya gani. Haka ake. Shi yasa baitin da muka yi ta ja cikin diwani har yanzu ba wanda ya ba mu amsa ai. Ya Shehu Ibrahim zai zo yana cewa wai ra'aitu Rasulullahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, Faransan nan da kwanan nan aka zo aka zagi annaba a wajen, amma ya rasa inda zai dinga ganin annaba sai a Faransa. Duk inda ya zo zai shiga waya sai da ya dinga tambayar mutanen Faransa har zakal mahallu mahallu, wai dama annaba a Faransa yake. Bari mu ci gaba da jin sa mu ji me yake cewa.
Inkari na hasada ne ba, yana yi ne na kare daraja annabi. Da kuma ga zahiri shi kenan sai sallama da yana kadiriya ne ma sai dawo Tijjaniya.
To wannan kalman wato ainil ma'arifil aqwami siratika tamil asqami an yi ta saɓani a kanta, domin su sun ce daga istaqama ne aka yi ibdalin kalma da kalma sai ya koma al-asqam. Haka suka yi ta faɗa. Wanda kalman al-asqam ɗin su kuma da yawan malamai suna jayayya da su cewa faɗa wa annabi a ce sirataka tamil asqami kalma ce daga saƙim asqam, mafi rashin lafiya, wannan kalmar kafirci ne. Da haka za ku ga Taqiyuddin Hilali zai kawo dalilin, tunda shi mutumin Magrib ne, ya san yadda aka yi abin ya faru, ta yaya aka yi wannan kalmar ta al'askam ta shigo cikin wannan salatin, ta yaya aka yi haka. Amma wannan har littattafai yana da su da aka rubuta da rududin da suka yi da wanda aka yi musu wajen ƙoƙarin wannan kalmar ta al'askam sai sun ba ta kariya. Bari mu ji.
Domin jawhara a taƙaice ina son ɗan bayanin fa'idodin a gurguje insha Allah, daidai abin da lokaci ya bayar. Na ɗaya a cikin fa'idodin jauhara, idan mutum yana so Allah ya sanya shi daga cikin manyan waliyai a halin da'irati, manyan waliyai masu zuwa fadan Allah, irin wanda ake ce ma autadu ko ruqaba'u ko nuqaba'u ko nujaba'u ko afradu ko ahayaru ko rijalul gaibi, ko yana so ya zama daga cikin rijal wadati, ko yana so ya zama daga cikin rijalul fatihi, ko yana so ya zama daga cikin rijalul haibatu wal jalal, ko yana so ya zama daga cikin rijalul jinabillahi, ko yana so ya zama daga cikin zagi da farafi da dai sauran wa'annan waliyan, ko ubad ko qurra ko zuhad ko ahbab ko al-ahilla ko as-samara ko al-warsa ko badala ko kubara ko uzama. Waɗannan inda yana so ya zama daga cikin wa'annan, to sai ya rinka karanta jauhara kullum kafa 1000, kullum kafa 1000 har zuwa kwana 41.
To ka ji hanyar da za ka zama wali. Kana so ka zama cikin nujaba'u ko kudaba'u ko wane ne wane ko autadu ko abdalu, ga hanyar da za ka yi, za ka dinga karanta jauhara adadin nan da ya faɗa. Shi kuma Allah a ƙur'ani da ya tashi da ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ya faɗa alaƙar da ke sa ka zama waliyin shi, alladhina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani suke da taqawa. Allah bai kawo maganan wata jauhara ba. Sannan annabi bai karantar da cewa wannan shine abin da ake yi ba ka zama waliyi. Shi yasa Allah ya ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillahi dhalika huwal fawzul mubin, dhalika huwal fawzul azim. Wannan shine rabu wanda yake mai girma. To bari mu karasa jinsa mu ji me yake faɗa.
Insha Allah Allah zai kai shi wannan martaban, kuma zai riƙa tasrifi akan kowace ce ya roƙi Allah kan Allah ya bashi. Fa'ida na biyu kuma.
To ya faɗi fa'ida ta farko. Allah ya sa mutane suna riƙewa dan hujja. Yawa, bari mu ji fa'ida ta biyu ta jauhara.
A cikin asaran jauhara, shi wanda ke so Allah ya sanya daga cikin agadabu ko daga cikin agawasu Wato martaba kenan mafi girma akan wancan martabobin. To shi ma kullum sai ya riƙa biya jauhara kafa 1000 da safe, 1000 da yamma, haka har ya samu kwana 71. In dai ya daure ya haɗa wannan adadin, insha Allah Allah zai sanya shi cikin agaɗabu ko cikin agawasu.
To kaji yadda za ka zama gaushi kai ma, ko gausu samadani ne. Kai, ko gausu samadani ne, wallahu a'lam. In kana so kai ma ka zama kuɗibi ko ka zama gausi, ka ɗauki kwana 71 kullum ka karanta jauhara kafa 1000 da safe, ka karanta kafa 1000 da yamma, insha Allah. Ka gani ma inda a ce nan koma hanyar kwana 71 ya kai wata biyu, wata biyu da kwana 10. A cikin wata uku na zama gausu samadani ko na zama kuɗibi, shikenan. Bari mu ji falala ta uku kuma.
Ko da ko ta kama a lokacin akwai wanda ke kan kujeran, shi har ya mutu bai hau ba, to ran tashi kiyama za a haɗa su mazaunin su ɗaya. Sun dai ka haɗa wannan adadin. Fa'ida na uku wanda aka samu dukan su ne daga bakin kudubul makatun wa barzahul mahatun Maulana Ashi Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Jalabi ne mai girma, jalabi mai ƙarfi. Yace wanda yake so Allah ya azurta shi, musamman in yana da iyalai da yawa, ya rasa yadda zai yi riƙa ciyar da su abinci, duniya ta kunci, to ya lazumci salatul fati lima ugulka kafa 100 bayan kowane sallan farilla. In ya kammala ta sai jauhara kafa ɗaya.
To kun ji, in kana buƙatan arziki da haka yan ɗari kudu wanda mai kuɗi a cikin ku ba da gangan ƙiƙin kuɗi, ga hanyar da za ka dinga karanta salatul fati kafa 100, sannan in ka gama sai ka zo ka haɗa da jauhara kafa ɗaya. Ba nan suke zuwa suna ba mutane wuri dai suna haukacewa ba da sunan za su yi kuɗi. Shi ma wannan nan wuri dai suka ba shi ko wuri don kuɗi suka ba shi ko. Ka gani matsala kenan. Kuna ba yaran mutane irin wannan wuridin kuna hallaka su. Da haka duk ɗan ɗariƙa, musamman halin da aka shiga yanzu cikin fisa atal usra, duniya ta yi masa ɗaurin damin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa. To yanzu ka ji fa'idar ta jauhara, in ka zauna da talauci da gangan kai, ka dinga karanta salatul fati 100 sai jau.
Bayan kowane sallan farilla salatul fati kafa 100, jauhara ɗaya. Su ba shi haka nan da azahar salatul fati 100, jauhara ɗaya, da la'asar salatul fati 100, jauhara ɗaya, da magariba salatul fati 100, jauhara ɗaya, da isha'i salatul fati 100, jauhara ɗaya. In mutum na haka Allah zai mishi buɗi buɗi na ban mamaki. Wannan guda biyu ka ƙarfi da ƙarfi kenan.
To kaji kaga wanda zai za a gama sallar la'asar ya tsaya yin salatul fati 100, jauhara kafa ɗaya. Kaga maganan ya zikirin da annabi ya karanta ba ta mata so ba. Yana cikin matsalar bid'a. Duk lokacin da aka kawo wani abu sai kaga ta kashe abin da annabi ya karantar. Kuma salatul fati 100 bayan sallar la'asar, jauhara ɗaya bayan sallar magariba, salatul fati 100 ga wanda yake neman kaya kenan. Idan kana neman kaya abubuwa sun abin nan, to wannan shi zaka da zama.
Ko da jauharan ka tsaya ma ko ita kaɗai kafa ɗaya bayan sallan farilla ta ishe ka. Domin Shehu Tijjani da anhu ita ne sirrin da ya ɗauka ya ba ɗan shi Shehu Muhammad al-Habib, Shehu Muhammad al-Habib ya ba ɗan shi shi ma Shehu Muhammad al-Bashir, Shehu Muhammad al-Bashir shi ma shi ba ɗan shi Shehu Tijjani da anhu, wanda hoton shi ɗin ya ba zai yanzu ake ganin hoton shi ake ɗauka asalin Shehu Tijjani na farko ne. Kuma Shehu Muhammad Bashir ya yi izini ga Shehu Muhammadu Kansusi radiyallahu anhu akan wannan jawharan kafa ɗaya bayan kowane sallan farilla, wanda ya Allah ya wadata shi da arzikin duniya da na lahira. Balle kuma haɗa biyun, salatul fati 100, jawhara ɗaya. Fa'ida na uku a cikin fa'idodin wannan salati mai suna jawhara, wanda ya ga wani abu ya taso, Allah kiyaye, wanda ba a son ya taso, yake so Allah ya tunkuɗe wannan musifan ko ke so Allah ya tunkuɗe wannan maganan, Ko ki Allah ya tukuɗa wannan annoban ciwon ko wannan annoban wani fitinan da ya taso dai, to sai ya samu shimfiɗa farin kyalle kamar da ake shimfiɗa na wazifa, sai ka zauna kyallen na gaban ka, ka karanta jauhara kafa 65, ka roƙi Allah, Allah ya tukuɗa wannan musibar da ta taso ko take neman ta taso. In ka gama sai ka shafa, wato ka buga hannun a ƙasa, ba ka shafa addu'an a fuska ba. Insha Allah.
Dan Allah jama'a wanda suke sauraron wannan abun, ba ku ji yana da alaka da bokanci ba? Ka zauna ka karanta jauhara kafa kaza, ka shimfiɗa farin kyalle, in ka gama addu'a wa kai ka shafa a fuska, ka buga a ina? A ƙasa. Saboda Allah, kuma da sunan ita wannan jauharar. To ana nuna lokaci, amma bari mu
Ko irin musiba ne Allah zai tunkuɗe ta, ko irin bala'i ne Allah zai tunkuɗe ta, ba za ta zo ba. Ko da annoba ne shigo da yake wani ciwo, Allah kiyaye, ko amai da gudawa ɗin nan, ko duk wani lalura da wanda dai ba a san shi, to in dai kai wannan Allah zai ɗauke wannan ciwon a garin. Allah kiyaye. Kuma wani naka ne ce za a kore shi a wajen aiki, shi ma ka mishi wannan jauharan kafa 65, insha Allah magana ta mutu kenan. Fa'ida.
Kaga za a kore shi a gurin aiki ko cuta yi. Ba haka wasu ke zuwa ba su cuci jama'a da mukamin su, sai an zo za a yi kore su a aiki. Da wayannan malaman na bid'a masharanta da su ake haɗa kai a zo a yi tsafe-tsafe, ya fi cuci al'umma fa. Ya kamata ma a dokar ƙasa a kama shi a kashe su. Za su zo su sa masa sharaɗi da ƙa'idoji da waye, su ce ga abin da in ya bi ya tsallake. Wasu kuma sai kaga an yi an samu jarrabawa, za a kore sa aikin, sai kaga sun tsallake. Daga nan shikenan wayannan malaman imanin su ya ta'allaku da su, su kaɗai ke iya sa su su yi ko su hana su. Wannan yana daga cikin sharrin wayannan al'amura da ke tafiya. Bari mu ji.
Na biyar, shi ma an sami ne daga bakin shi Tijjani radiyallahu anhu kamar sauran. Shi Tijjani radiyallahu anhu yake cewa wanda yake so ya roƙi Allah a garin da yake, amma kuma martaban addu'an kamar yana raulan Annabi Muhammadu sallam a garin Madina, kamar ga haka annabi ne. Yace to mutum yi alwala ya shiga da
Kaji, idan kana so kai addu'a a garin da kake, sannan addu'a ka ya zamanto daidai da wanda yake raudar annabi sanda yake roƙon Allah. To bari ku ji za a yi alwala.
Yallan wazifa sai karanta jauhara kafa bakwai. In ga biya ta kafa bakwai, sai ka roƙi Allah, ka ce Allah na roƙe ka dan girman wanda yake zaune a wannan wajen a yanzu. Allah ka ban kaza, ka ban kaza, ka ban kaza. Ko Allah ka ba wani kaza, ka ba wani kaza, ka ba wani kaza. Ko Allah ka kiyaye ni kaza, ka kiyaye ni kaza, ka kiyaye ni kaza. In dai ka karanta jauhara kafa bakwai da alwala da turare da wannan kyallan a gabanka, to daidai da kaman ga ka a raulan Madina ne, masallacin Annabi, ka nuna raulan Annabi ka ce Allah ka yi mun abu kaza don girman wanda yake kwance a wannan wajen. Wannan laƙani ne mai zurfi, ne mai ƙarfi wannan shi ma. Za ka ji ganin ba yawa.
To wannan tunda ka ji maganan su turare da waye da waye ya shigo ciki, kai ma ka san cewa akwai matsala. Saboda haka na rantse da Allah, galibin sharrin da ke faruwa a ƙasar nan mutanen nan suna da hannu a cikin shi. Su suka lalata ma'aikatan gwamnati. Mutum ya cuta, a zo a ce maka ai ga wani istighfari, in ba kai aikin ɓanna ba zai zo ya cinye ma aikin da kake yi na alheri. Su suka lalata 'yan kasuwa ta yadda ya zamanto wannan yana ma wannan nufin shari. Malam Ali yana nuna lokaci ya bari mu tsaya nan, sai mu tashi a halka ta gaba. Mutane za su ci gaba da jin falalar jauhara ba tare da ɓata lokaci ba. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Wanda suke zage-zage kuma ku rabu da su. Yawa, ana turo min sako ce akwai masu zage-zage ta kwamin, ku rabu da su. Sannan duk wanda zai yi bayani na ilimi yayi, kuma na ce kar a sake blocking ɗin kowa, dan akwai wanda suka yi kuka cewa an yi blocking ɗinsu. Amma kawai abin da ba ma so shine in za ka faɗi magana ta hankali da ilimi da sanin ya kamata, ko kana da challenges akan abu kaza a baka dalili, wannan ba laifi ba ne za ka yi. Amma zagi ne bai kamata ka zo kana yin zagi ba, dan nan ba gurin zagi ba ne, gurin karatu ne. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.